من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وليخشى الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا. تبارك وتعالى yake cewa a game da sha'anin marayu, idan ma'abuta gado sun zama ƙananan yara ko kuma waɗanda ba su mallaki kawunansu ba a cikin maslaha ta addini ko maslaha ta addini ko ta kula da dukiya, to kada a miƙa masu dukiya. Idan aka zo sun kai sun mallaki kawunansu ko kuma su ƙananan yara ne, za a raba dukiyan nan. To in akwai 'yan uwa na jini ko marayi ko miskinai, a ɗan ba su wani abu daga ciki, kuma a gaya masu magana mai kwantar da hankali, kar su ga kusancin su ga matacce, su ga cewa ya kamata su samu, ya aka yi su ba su samu ba. To saboda haka ci gaba da magana akan marayu da yadda za a kula da su da haƙoƙinsu da yadda za a dinga yin magana da su, shine Ƙur'ani yake cewa wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim zurriyatan. Su masu kula da marayu, ma'ana su ji tsoro akan marayu. Wal yakhshal ladzina law taraku min khalfihim zurriyatan, waɗannan da su waɗanda suke raba gadon marayu ko aka bar musu haƙƙin marayu a gurinsu, su ji tsoron Allah a cikin sha'anin waɗannan marayun. Saboda mi? Law taraku min khalfihim zurriyatan, su ma ba da daɗewa ba fa, ba da daɗewa ba, ya rage kaɗan ne su bari min khalfihim a bayan su, ba da mautin, bayan mutuwarsu, su bar zurriyatan, wato ƴaƴaye di'afan, raunana, su ne auladan sigarin su ba ƴaƴa ƙanana su ma, khafu alaihim, da suke jin tsoron tozarta akan waɗannan ƴaƴa. Al'auliya'u su waliyai, waliyan marayi kenan. A dan walitaka hawa-hawa ne. Akwai walitaka ta aure, akwai walitaka ta idan an yanta bawa, akwai walitaka ta kusanci ga Allah. To wannan ana magana akan waliyan majibintan sha'anin marayu. To ya hafu na su ji tsoron annahun cewa su saya mutuna, da sannu za su zo su mutu, wa ya baka auladuhum sigaran, kuma ya zamanto ‘ya'yansu ƙanana sun wanzu, ko kuma sun yabqa auladahum, wa yabqa auladahum, sun bar auladahum ‘ya'yansu sigaran ƙananan yara, ko yabqa auladuhum sigaran, ‘ya'yansu su zama suna marayu, ko kuma su bar ‘ya'ya su ƙanana waɗanda suke marayu. Fal yattaqullaha, da haka Tun daga marayu su ma an bar musu suna halin rayuwa, su ji tsoron Allah fi amril yatama, a cikin sha'anin marayu. Waliyatu ilaihim, su ba ƙananan yara, ma yuhibbuna, abin da suke so, an yi fa'ala, a aikata, bi zurriyatihim, ga 'ya'yansu ko zuriyarsu, min ba'dihim, bayansu. Yadda su waɗannan iyayen yaran suna da iyaye, 'ya'yan sun mutu sun bar su, ana kulawa da su, to su ji tsoron yadda su ma idan sun bar ƙananan yara, idan ba a kula da su ba, irin damuwar da 'ya'yan za su shiga, to kar su shiga da 'ya'yan waɗannan su ma a cikin irin wannan damuwar. Su gaya musu wal yaqulu qawlan sadida, su gaya ma ainihin shi mutumin da zai mutu. Eh? Wal yaqulu, su faɗa, liman hadaratul wafatu, ga wanda mutuwa ta kusance shi, ƙaulan sadida, su gaya masa zance wanda yake mai dacewa, ayi sawaban, zance wanda yake mai dacewa, bi an ya amuruhum, shine su umarci su waɗannan masu mutuwan, an ya tasaddaku, su yi sadaka, biduni sulusihi, ga abin da bai kai sulusin dukiya ba, wai da ulbaki, kada ya bar wato ‘ya'yansa, ya bar sauran dukiyar tasa, liwarasatihi, ga masu gadonsa, wala ya turku ma'alatan, kada ya bar ‘ya'yansa matalauta. Wani bawan Allah an je Maka a wani qada, rashin lafiya ya kama shi, daga cikin sabon Annabi rahama alaihi salatu wasallam, kuma daga cikin manyan sahabbai. Sai ya ga alamun kaman ba zai rayu ba, sai ya ga wa Annabi Muhammadu, Annabi ya zo ya duba shi, sai an ya ce wa Annabi zai sadaka da dukiyarsa gaba ki ɗaya. Annabi ce, a'a, kada ka yi sadaka da dukiyarka. To zan ba da rabi. Annabi ya ce, a'a, ba za ka ba da rabi, rabi yayi yawa. Sai to zan ba da sulusi, zan kasa uku in ba da kashi ɗaya in sadaka, tunda dai ka ga yadda hali nan ba rayuwa zai yi ba, ya Rasulullahi. Sai Annabi ya ce, asulusu kasir, sulusi yana da yawa. To na Annabi bai hana shi ba. Annabi ce ka bar 'ya'yanka mawadata, ya fi ka bar su matalauta suna tarawa mutane hannu. Saboda haka idan mutum zai mutu yana da dukiya, an ga alamun ya fahimci dukiyar ba ta da wani amfani, amfanin ta ya ƙare a gurinsa, yana so ya tura wa Allah ita domin ya je ya ɗauka a lahira, to a gaya masa ba lokacin yin haka ba ne yanzu, lokacin ya riga ya wuce shi. Don haka su waliyan da suke kusa ga ainihin mataccen su gaya masa magana wadda take mai dacewa, kamar yadda aka faɗa nan cewa kada ya sadaka da dukiyarsa duka, kada ya ga abin da ya wuce sulusi, sai dai abin da bai kai sulusi din ba. Sulusi ma'ana ɗaya bisa ga uku, to kada abin ya kasance haka. Innal ladzina yakuluna amwal yatama.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. إن الذين يأكلون أموال اليتامى, lalle waɗannan da suke cin dukiyoyin marayu, zulman, akan zalunci, bi gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba, innama, to ba wani abu suke ci ba, iyaka kawai ya'kuluna fi butunihim naran, suna cin wuta ne a cikin cikakkansu. Li'annahu, domin abin da suke ci ɗin nan, ya'ulu ilaiha, zai koma zuwa ga wuta ne. Wasu ya salauna, kuma da sannu za su shiga sa'ira, wutar sa'ira. Mecece na sa'ira? Naran, wata wuta ce, shadidatun, mai matsananciya, ya hatari kuna fiha, za su dinga ƙunƙonewa a cikin wannan wutar. Ƙalar Rasulu sallallahu alaihi wasallama, annabin rahama alaihi salatu wasalam ya ce, lailata usriya bi, daren da aka Isra'i da ni, ko kuma lailata usriya bihi, daren da aka Isra'i da shi sallallahu alaihi wasallama, annahu sallallahu alaihi wasallama marra bi khaliqin, ya bi akan wasu halittu, rijalun, wasu mazaje ne, kullum minhu, kowanne ɗaya daga cikinsu, lahu mishfarun, yana da laɓata, wato dumbarun baki, leɓo a bakinsa, ka mishfari ba'irin, kamar bakin leɓon raƙumi.
Wa yalqamuna aljamarati, suna ta haɗiɗiyar duwatsu minan nari, na wuta. Fataharuju min adbari, amma suna kaɗa dutsen na wuta a cikin bakin, sai dutsen ya narka, abin da ke cikin sai ya fito ta duburarsu, saboda masifar wannan dutsen na wuta, ba wurin zamansa a ciki. Faƙala man ha'ula, sai ya ce, sai ya tambaya, wane ne waɗannan? Su waɗannan mutane su ko waɗanne iri ne? Qal, sai wanda ya tambaya ya gaya masa cewa ha'ulai akalatul amwal da tama, waɗannan maciya dukiyoyin marayu kenan. Haka za a tashi su ranar alkiyama suna haɗiɗiyan. Annabi ma ce ya same su, yanzu ma suna na a ciki, wanda duk ya mutu ma shi ma zai je ya dinga ci kafin ma a ji ranar alkiyaman kenan. Sadar hazihi surati, farkon wannan sura, ya takallamu fil ajwafaini, tana magana ne a cikin wawaye guda biyu ko kuma wasu ramu guda biyu, albaɗanu wal farju, su ne ciki da farji. Idan an ce maka abu na da baki biyu, ba za ka iya cika shi ba, domin duk sanda ka zuba abu zurarewa zai yi. Dalilin da yasa kenan ko an ƙoshi, in ka ɗauki wani lokaci sai a nemi abin, abin ya zurare. Wahuma aksaru ma yudkhilun nasa nara, su waɗannan abubuwan guda biyu ɗin nan su ne mafi yawan abin da ke shigar da mutane a wuta. Ya ƙuru rasulu sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa ilmanuni man yalmanu li ma baina lihiyaihi, wa zai lamunce min zai kiyaye abin da ke tsakanin laɓattansa, haɓarsa guda biyu, ma'ana bakinsa, wa ma baina rijlaihi, wa zai lamunce min abin da ke tsakanin kafafunsa guda biyu zai kiyaye shi, ma'ana farjinsa. To duk wanda ya haka, ni kuma almanu lahul jannata, na lamunce masa aljanna. Ai al-lisanu wal farju, ina nufin tsakanin haɓata, haɓa biyu, harshe kenan, abin da ke tsakanin ƙafafu guda biyu shine farji. Duk wanda ya kiyaye su, annabi ya ce shi ko ya lamunce masa aljanna. Wa yaqulu rasulu sallallahu alaihi wa sallam, manzo tsira da aminci Allah ya tabbata gare shi yana cewa ilmanuli sittan, ku lamunce min abu shida za ku kula da su, almana lakum aljanna, ni ko da kulawa da su ɗin nan, ku kula da su, ni ko na lamunce muku aljanna. Ɗaya daga ciki, isdaqu idza haddastu, ku faɗi gaskiya duk yayin da za ku yi magana. Ɗaya kenan, ka za ka yi magana ka faɗi abin da ke gaskiya, kada ka yadda ka yi ƙarya. Ƙarya ba sifa ce ta mumini ba. Wa iza wa'adtum fala takhtalifu, in kuka yi alƙawali kar ku saba alƙawali. Saba alƙawali alama munafukai ce. Wa iza tumintun, idan aka amince muku, fala takhunu, kar ku yi ha'inci, kar ku yi zama cikin aminci. Wa hafazu aydiyakum, ku kiyaye hannayenku, kar ku riƙe abin da ba halal ba. Wa ghaddu absarakum, ku rufe idanunku, kar ku kalli abin da ba halal ba. Wa hafazu furujakum, ku kiyaye farjojinku, kar ku yi amfani da su a inda ba halal ba. Wa dakhulul jannata, to ku sannan ni kuma na lamunce ku shiga aljanna kawai bi salamin, lafiya kalau, a cikin kwanciyar hankali, cikin aminci. Dakhala Umaru ala Abi Bakarin Siddiq. Wata rana sai na Umar ya shiga a gidan sai na Abubakar Siddiq, ya same shi radiyallahu anhu, wa huwa yajzibu lisanahu, yana fisgo harshen sa, wa yadribuhu, yana dukan harshen, shi kadai ne. Ya tuna irin masifar da harshe yake ɗauke da ita. Ka ji tsoron Allah irin na sahabbai. Shi kadai a inda yake, amma kawai saboda jin abin da annabin nan ya faɗa yana janyo harshensa, ba yana yi don wani ya gani ba ko kuma a'a, shi kawai kada ya ga alama harshe zai halakar da shi, yana jan harshen, yana dukan harshen, yana matsa harshen. A'a. Qala lahu Umar, Umar sai ya ce masa mahalan ya Ababakar, kada kai a hankali mana ya Abubakar, ka bi a hankali, gafara Allahu laka, Allah ya gafarta maka. Qala inna hadha awradani mawarida, ai kaga wannan da nake jan nan shine ya shigar da ni wasu wata mashiga mai muni, wa adkhala lin nar, kuma shine yake so shigar da ni a wuta. Mutumin da fa annabi ya ce masa dan aljanna, Mutumin da Annabi ya ce na lamunce maka aljanna. Mutumin da Annabi ya ce wa ya je makabarta ya yi jana'iza, ya ce ni na je makabarta ya Rasulullah. Wa ya gaida mara lafiya yau? Ce ni na gaida mara lafiya yau. Wa ya sadaka yau? Ni na sadaka yau ya Rasulullah. Wa ya yi azumi yau? Na yi azumi yau. Wa ya sa duk abubuwa guda nawa Annabi ya lissafa? Duk guda takwas. Duk sai na Abakar ya aikata su.